Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Tabbas duk mai rai sai ya ɗanɗani zafin mutuwa, sai dai idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin. 13 ga watan 7 shekarar 2025 Allah ya yi wa Muhammadu Buhari rasuwa, wato tsohon shugaban ƙasa. Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin nan mun kawo muku labarin rashin lafiyar tasa har sau biyu, wanda muke magana akan ainihin rashin lafiyar tasa, inda muka bayyana muku cewa yana can an garzaya da shi ƙasar ta Ingila domin sama masa lafiya. Inda aka bayyana cewa lallai Baba Buhari yana buƙatar addu'a ga 'yan Najeriya don yana can a ICU. Haka zalika bayan haka muka sake kawo muku bayani akan rashin lafiyar tasa, inda aka buƙaci da 'yan Najeriya su daure su yi wa Baba Buhari azumi akan Allah ya bashi lafiya. Lamarin da ya zama abin magana mara daɗi ga wasu, inda yanzu da yamman nan muke samun labarin rasuwar tasa, wanda sai dai mu ce Allah ya ji ƙan Baba Buhari, ya riga mu gidan gaskiya. Muna addu'ar Allah ya ji ƙansa da rahama, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya, ya kuma yafe masa kurakuransa. Yanzu yanzu kun ji saƙon ta'aziyya da gaisuwa daga Profesa Isa Ali Pantami, inda ya wallafa kamar haka a shafin nasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah ya yi gafara ga Firistan Baba Muhammadu Buhari. Zuciya ta yi ƙunci, ido yana zubar da hawaye, muna baƙin cikin rabuwa da Baba. Ba za mu faɗi komai ba sai dai abin da Allah ya yarda da shi. Allah ya sa aljannar Firdaus ce makomarsa tare da sauran magabatanmu. To kun dai ji saƙon da Profesa Isa Ali Pantami ya wallafa a shafin nasa. Inda daga gefe guda kuma ku saurari takaitaccen tarihin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ya rasu a ƙasar ta London. Sannan ya koma ga Allah yana da shekara 83 a duniya. Ga kuma takaitaccen tarihin nasa, ku saurara.
Aka kwashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari rasuwa a wani asibiti da ke birnin London. Mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ne ya sanar da hakan da yammacin Lahadin nan. Muhammadu Buhari ya rasu yana da shekaru 83 a duniya. Rasuwar tasa ta zo ne bayan makonnin da aka kwashe ana jinyarsa a birnin London, inda tsohon mai magana da yawun Buharin ya sanar a kwanakin baya cewa Buharin ya fara samun sauƙi. Tuni shugaba Tinubu mai ci ya fitar da sanarwa inda ya nuna damuwa kan wannan rashi tare da jimami. Ya ce ya yi magana da Aisha Buhari, uwar gidan shugaba Buhari, inda ya nuna alhininsa. Ya kuma umarci mataimakinsa Kashim Shettima ya tafi London domin dawo da gawar Buharin zuwa Najeriya. Kazalika shugaba Tinubu ya umarci a yi gaggawar saukar da tutocin Najeriya ƙasa domin jimamin mutuwar tsohon aminin nasa a siyasance. An dai haifi Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Disamba na shekara ta 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina. Ya tashi ne a cikin garin Daura tare da mahaifiyarsa bayan rasuwar mahaifinsa tun yana ɗan shekaru 4. Ya shiga rundunar sojin Najeriya a shekara ta 1961, inda ya yi horo a Najeriya da kuma ƙasashen waje ciki har da Ingila da Amurka. Muhammadu Buhari ya taka rawar gani a yaƙin basasa na Najeriya, sannan daga baya aka naɗa shi gwamnan soja na jihar Arewa maso gabas a shekara ta 1975. Haka kuma ya riƙe mukamin ministan albarkatun man fetur daga shekara ta 1976 zuwa ta 1978 a ƙarƙashin mulkin soja na Olusegun Obasanjo. A lokacin mulkinsa ya kafa shirin War Against Indiscipline, wato yaƙi da rashin ɗa'a, da nufin farfaɗo da ɗabi'un jama'a da yaƙi da cin hanci. Sai dai an siffanta mulkinsa da mai tsanani da kuma tauye 'yancin jama'a a wancan lokacin. Amma a ranar 27 ga watan Agusta na shekara ta 1985, wani juyin mulki ƙarƙashin Ibrahim Badamasi Babangida ya kifar da gwamnatin Buhari, inda aka tsare shi har zuwa shekara ta 1988. Bayan shekaru, Muhammadu Buhari ya koma siyasa. Ya tsaya takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2003 da shekarar 2007 da kuma shekarar 2011, amma bai yi nasara ba. Sai a shekara ta 2015 lokacin da ya tsaya takara ƙarƙashin jam'iyyar APC, ya samu nasara akan shugaba Goodluck Jonathan, wanda hakan ya zama karo na farko da shugaba mai ci ya sha kaye a zaɓe a tarihin Najeriya. A shekara ta 2019 an sake zaɓensa a wa'adi na biyu. Mulkinsa ya mayar da hankali kan yaƙi da cin hanci, ƙarfafa tsaro da ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki. Amma ya fuskanci suka da ƙalubale da dama, ciki har da hauhawar farashi.
rashin tsaro da dogon hutun jinya a ƙasashen waje. A ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, Muhammadu Buhari ya miƙa mulki ga Bola Ahmed Tinubu bayan kammala wa'adin mulki na shekaru 8.
Za mu sanar da ku jana'izar tasa insha Allahu a wannan tasha tamu mai albarka, amma ku ɗan saurari wannan bayanin malam game da rayuwar, wanda a kullum mutum ya dinga tunawa wannan kwanciyar zai zo ta ko ba daɗe ko ba jima sai ka iski irin wannan ranar. Kamar yadda ka ji labarin rasuwar Baba Buhari, to kai ma haka za a ji taka. Sai dai muna addu'ar Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ku saurari wannan tsokacin.
Ba mayarwan ba, wallahi akwai wata rayuwa a can. Yanzu duk duniya tafiya ake, don Allah waɗanda suka tafi a duniya a cikinsu ba wanda ya fi mu ilimi ya tafi, ba wanda ya fi mu imani, ba wanda ya fi mu rufin asiri, ba wanda ya fi mu sarauta, ba wanda ya fi mu mulki, ba wanda ya fi mu wayo. Duk waɗanda suka je can akwai wanda ya je can aka yi bala'i ya dawo? Mutane nan aka kama a gidan yari aka yi bala'i suka buɗe suka gudu, babu su? Amma don Allah tun da ake zuwa lahira akwai wanda ya je can aka yi bala'i ya dawo? Ko aka ji tausayinsa aka ce koma babar ƙarshen na ta kuka koma? Ko akwai wanda ya je aka ce an bashi waiver dawo? Ko akwai wanda ya je aka ce lokacin biyan zuwanka bai yi ba ka koma? Don Allah akwai? Wannan bai sai zama wa'azi ba? Mutuwa ta isa da canja. Jama'a, mutuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koma ga Allah. Wannan yake bayyana maka duk ƙarfin imaninka sai ka tafi, don baka kai Abubakar da Umar da Usman da Aliyu ba radiyallahu anhum. Idan kuɗi yake hana mutuwa, Ƙaruna ya tafi. Duba Suratul Qasas tun daga aya ta 76 da 7 da 8 da 9 har zuwa ta 80, yadda aka buɗe ƙasa aka kifar da shi. Ba za a taɓa wani mai kuɗi a yanzu da ya kai Ƙaruna ba, ya tafi. Idan mulki ne mutum yake ji da shi, har a yanzu ba a yi mai mulkin Fir'auna ba. Saboda ji da mulki, babu wanda ya mulki na isa a duniya irin mulkin Fir'auna. Yau ba magana, a ruwa Allah ya sanya shi halakar da shi. Ba wani wanda yake jin Fir'auna ya saura, ya riga ya tafi, babu abin da ya saura. Kaga in bin Allah kai, annabawa sun tafi. Idan sabon Allah ne, Fir'auna ya tafi. In kuɗi ne, Karuna ya tafi. Idan kyau ne, Annabi Yusuf ya tafi. In kyau ne, Annabi Yusuf ya koma zuwa ga Allah. In ji da mulki ne, sarauta ka gada, Annabi Yusuf ya koma zuwa ga Allah. Shi ɗan annabi ne, ɗan annabi, jikan annabi. Haba jama'a, ka taɓa jin sarauta irin wannan? Annabi da kansa sai ce masa alkarimu bunul karimu bunul karim, wato the honorable, the son of the honorable and the son of the honorable, wato mai daraja ɗan mai daraja jikan mai daraja. Haba jama'a, ai an yi gadon mulki a gidan nan, amma tuntunin ya koma ga Allah. Shi yasa mutuwa tabbas ce. Idan Qur'ani wata ran bai taba ka ba, ka yi tsam ka gane ran da ka rayuwarka ta kare, masoyanka ke fara kiran mutane da gaggawa a ɗauko ka a sa ka a cikin ɗan farin yadi likafani, a wanke ka, a je a tona rami. Babu gado, babu kujera, babu carpet, babu fanka, balle AC, babu wutan electricity, ba ka da anything da za a je na abinci a ciki. Haka za a buɗe ƙasa a saka ka, a jera itatuwa a kanka, a binne. Kuma wanda ke coordinating shine masoyinka na farko a duniya. Ku zo da gaggawa mu yi sallah mu kai shi. ‘Ya'yanka da iyalanka da ke ƙaunar ka, ran da ka rasu suna ƙaunar taka, amma an aje aka ce za ka yi kwanan keso, za su kwana da kai ɗaki da ba mai iya yin bacci. Saboda mai? Saboda ba ka da rai. Wannan ran ake buƙata, babu shi.
Za mu sanar da ku jana'izar tasa insha Allahu a wannan tasha tamu mai albarka, wanda a kullum mutum ya dinga tunawa wannan kwanciyar zai zo ta ko ba daɗe ko ba jima sai ka iski irin wannan ranar. Kamar yadda ka ji labarin rasuwar Baba Buhari, to kai ma haka za a ji taka. Sai dai muna addu'ar Allah ya sa mu cika da kyau da imani.